Ya kamata in ɗauke ki mu dinga ɗan zagawa wajen yawon buɗe idon nan. Saboda yanayi na zaman gida ina ganin abun kamar ya miki yawa.
Ai kwa da na ji daɗin haka.
Gaskiya ne Zubi, saboda kin san al'amuran rayuwar ne yanzu sai an ɗan tashi an ɗan zaga, duk da dai cewar yanzu kana zaune duniyarka a hannunka. Za ka dinga ganin duk abubuwan da ke faruwa, amma kin san cewar an ce ai gani ya kori ji ko?
To ko yanzu za mu tafi ne?
Ai wai yanzu haka da wuri? Lallai kin fi ni zumuɗi Zubi. Anya da gaske yake kuwa.
Ko in ɗauko takalma na kurkusa?
Ko dai zolaya ta yi.
Ɗauko takalma na kurkusa?
A'a, ki bari tukunna, idan gobe an Allah ya sa na sai in dawo da wuri gobe. Sai mu shiga. Yawwa. Sai mu ɗan zaga ko cikin garin nan ne mu ga gari. Yawwa. Zubi Zubi. Gaskiya kina burge ni.
Alhaji Allah, ni kam na ce me za a dafa yau?
To, Zubi kenan. To ai ni gaba ɗaya abubuwan ne. Kin iya dambun shinkafa?
Dambu? Na iya dambu mana. Ka san na zauna wurin kakata.
Anya ko Zubi, abu ne fa na gargajiya fa da yake gani ko kuma
Baka ji ba na ce maka kakata.
To, Zubi, ai ba zan ce baki iya girki ba, tunda ni dai baki taɓa min girki ban ci na ji daɗin sa ba. Almajiran unguwan nan ma da yake gani baki ga inda suke tururuwa ba na fitar musu da abinci. Kai ka ce zawiya ce ƙofar gidan nan.
Ka ce kana ganin layi a titi.
La ila haba, kuma na san duk girkin ki ne yake ɗauka. Shi yasa ban yadda da in fitarwa da mutane abincin ki ba, saboda kan wani ya je garin jin daɗin abincin ki ya nemi ya ƙwace miki.
Daman dai kishi ne, na sani.
Zan ki Zubi sosai ma kuwa.
To ai ka ga lada ne, ka samu lada.
Zubi Zubi. Kina burge ni fa.
Ha.
Zubi wannan.
Ina ina ne.
Zubi, wannan kuɗin na ɗauka na baki kyauta ne.
Nawa ne?
Naki ne na baki kyauta saboda faranta min da kike yi a rayuwa. Ni kuma ina son mai faranta min, kuma duk wanda yake faranta min sai na faranta masa. Wannan alƙawari ne.
To Allah ya bani ikon ci gaba da faranta maka.
Ni fa tun da kika zo gidan nan Zubi baki taɓa saɓa min ba.
Da gaske?
Kuma in Allah ya yarda ba za ki taɓa saɓa min ba.
Amin, Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Amin amin.
Na gode.
Amin amin Zubi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ke? Ana ta sallama, ana ta sallama. Kina ji kuma ba za ki amsa ba?
Dama kai ne?
Jamilu. Ina abinci ne?
Dama ka auro ni na zama kukunka ne?
To me amfanin ki a cikin gidan nan idan baki girki ba? Yanzu ke kina nufin wai baki dafa abincin nan ba?
Amfani na? Na ci abinci, na kwanta na yi bacci, na yi chatting.
Wai me kike nufi ne? To tashi ki kawo min ruwa.
Na ga ai kana da kafa da hannu. Ka tashi ka je ka ɗauka ruwan, kuma ka san inda ruwan yake.
Da sake an bawa mai kaza kai.
Dillalin zawara ya haɗa kuma.
Marsa marsa.
Ba wani amarsu sai yanzu ka ga damar zuwa. Za ka ci wani amarsu.
Haba amarya. Haba ƙawata, ayyuka ne wallahi suka yi min yawa sosai. Shi yasa kika ga ban samu na zo ba, shi yasa yanzu na samu lokaci na ce bari na zo na ga gida.
Tunda dai kin zo yanzu kin wanke laifinki.
Na ga gida, gida fa yayi kyau sosai.
Allah?
Allah.
Ai kuwa dai.
Hankalinki yanzu ya kwanta.
Sosai ma, don duk mazajen da na aura. Gaskiya ba wanda hankali na ya kwanta da shi irin wannan.
To. Wato Allah ya ba mu ita ku.
Kamar ya Allah ya baku ita mu.
A'a to ke ƙawata in ban da abin da kin samu mu ma ai kya mana fatan alkhairi mu ma mu samu irin naki.
Eh?
Allah ya ba mu ita ku irin
Ubangiji Allah ya ba ku nagari. Me naki da Allah ya ba ku ita mu.
Ba ke ƙawata.
Yana so na, ina son shi, yana kishi. Kishi ya halak ne.
A'a. Ke duniya.
Me faru?
A'a ba komai ban gankin wani kin ai shi ne ƴan mata ƙashushuwan nan duk babu.
Yanzu dai sa idon ki yana nan.
A to ke in ban da abinki me za a fasa?
Bari in je in ɗauko miki kaza a ciki.
A to gaskiya ya kamata a yi sauri a kawo min kaza.
Ai yau dai kwaɗayin nan. Ya Allah.
Gashi. Na ce gashi.
Ke? Kina hauka ne? Wannan wani irin abu ne haka? Irin tarbiyyar da aka koya miki a gidanku kenan? Ya za a ki kawo min ruwa gai-gai a haka? Ina jog da kof da na siya mazuban ruwa sai ki kawo min shi tinkinsa a haka? Wannan wani irin wulakanci ne haka?
Wulakanci? Ai kai da ka sayi wulakanci da kuɗinka. Duk wanda ya hau motan kwaɗayi a tashan wulakanci zai sauka.
To tafi da ruwanki, ba na sha.
Kar ma ka sha.
Dole ma an ɗauki mataki. Tunda wannan ya fara kawo maka. Tabbas na yadda wulakanci ne na siya da kuɗina. To amma za ki biya bashi.
Ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son abin hannunka ba.
Kin san me yasa ban miki magana a cikin gida ba kuwa? Saboda Umma kar ta ji sirrinmu.
To ke me ya kai ki ma yi min maganan nan a cikin gida ta Ija?
In ce dai ba akan wannan maganar ta kawo saurayin nan naki cikin gida abin nan ya faru ba.
A kan shi ne mana, ke duk abin da ma ake yi ba ki sani ba. Ba ki ga ma gaba ɗaya zaman unguwar ya gagare mu, ba ki ga inda muka dawo ba. Ke an kama ka da kwarto a gida ai ba kanta dole zaman unguwa ya gagare ka.
To ke ina kutun gwila, ina kisisi na taki, ina loɗin, duk ina kika kai su? Au, kika bari haka ya faru.
Ba ki ji abin da 'yan magana suka ce ba kenan, rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta kai mai kaya, to asiri ya gama tonuwa.
To shi kenan, sai ki zo mu zuba. Dama mun saba. Ke ni dama ba ni son auren nan naki nake ba, Allah ne dai zaki zo. Sai ki zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
A haka za ki ce?
Dama layin namu kika bari, ni dama ni lokaci ban kike.
Ayya to dama da bi kika ɗora ni. A da bi kika ɗora ni.
Ba ƙawa.
To ba matsala sai mu zo a shiga layi a ci gaba da fafatawa. Tunda haka Allah ya yi.
Allah ya kyauta.
Tafiya za ki?
Tafiya zan yi.
Sai yaushe?
A to ai yanzu kin zama furi. Au, ki dinga tare ni fa in dinga maganan nan a hankali.
To sai yaushe? Ki sa rana mu haɗu jibi a ɗau wanka a shiga gida.
Allah, za a sake kenan.
Allah. Eh za a sa.
Biki da dare mai. Ni dama akan layin nake.
Dara. To ba matsala.
Sai kin ji ni.
Shikenan za mu yi waya.
Na gode, ƙawata ƙawata.
To ki gaida gida.
Wai za ki fito ne ko ba za ki fito ba? Ai yau tun da rashin mutuncinki ya ishe ni. Ta faru ta ƙare, yau zan kawo ƙarshen abin nan. Ki fito na ce ko kuma in fito da ke ta ƙarfin tsiya.
Alhaji.
Yanzu sakayyar da za ka yi min kenan.
Sa'adin zawarawa.
A yarinya karama ka mai da ni bazaura. Kenan.
Ai dama sun iya magana sun ce duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Don haka kin riga ya kin kai ni makura. Kuma magana cewar da ƙuruciyarki zan mai da ke bazawara. Ke ce kika zaɓi cewar ki zama ƙaramar bazawara tun da ƙuruciyarki. Don haka ki tattara ina ki ina ki bar min gida. Ga saƙo nan ki kai wa mahaifiyarki. Kada ki kuskura ki bari na dawo na same ki. Idan na dawo na same ki a gidan nan, to ki tabbata sai na lahira ya fi ki jin.
Ai Allah na shiga uku.
To haka ne. Wato ka cibis, wasu suka ce ka cibis mugun gamo, amma ni ba mugun gamo ba ne.
Mai dalili, mai dalili.
Eh.
Haba mai dalili, gaba ɗaya ganin ka yayi wahala, ka fi dala wuya.
Allah ni ɗin? To ai rayuwa ce ba na zama ba ne. Kika san an ce zaman gida sai mata. To ni kuma ba na son laluran ma da zai sa in zauna a gida ban fito na nemi abin da zan kai wa iyali. Kin ganni nan ko? Allah Allah nake gari ya waye. Allah Allah nake in ji liman ladan ya ce as-salatu khairu min Allah, sai in ce to alhamdulillah, sai in zabga alwala, sai in zagara masallaci. Ina zuwa masallaci kuma ba wai zama zan yi ba, ina yi raka'atayn alfajr. Na jima a sujada na ga ma Allah bukatuna, sannan na dago na yi sallama, sai kuma in jira Allah kawo liman. Allah yana kawo liman sai mai sallah. Ana idarwa ya aka addu'a masallaci jama'u, to ni ma sai in sake miƙa hannu in ga ma Allah. Allah haɗa ni da alkhairin da ke cikin wannan rana, aka san haka Allah ne santa mu da shi. Ina ciki na ɗauka sai in fito.
To ni yanzu duk ba wannan ba mai dalili. Wai har yanzu ni babu wanda ya shinshino ni, babu wanda ya ce yana so ni.
To, sai dai ke ɗan nan yanda kike, wane ne zai ganki zai ce ba zai shinshina ki ba? Kawai ku dai ɗin ne tatsin ne gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Kowace so take Allah ba ta dai mai kuɗi, mai kuɗi. To, ita zuciya daban, dukiya kuma daban. Ko ke ba haka ba ne?
To banda abunka mai dalili, wa ya ƙi daɗi, wa zai je ya haike wa wahala? Kowa daɗin nan shi yake so.
Haka.
In ci mai kyau, in sha mai kyau, in kwanta a mai kyau.
Ku kun fi son aure ku mijin naki ya zo ya kai ki gidan ya garkame ki kina zaune, amma ba lokacin da zai saurare ki ya ji damuwarki ko ya ji matsalar ki. Kun fi son irin wannan?
Eh to, eh a'a, amma dai ko da hakan ta kasance, in dai zai bani mai daɗi, ka sa na AC in kwanta in tashi in ai ni an gama komai.
Haka kike so? To ba komai. Ai ni duk irin kalar da mace ta ce take so, in dai akan a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan zagara ko ina in nemo mata miji. Eh.
A'a to tsaya ka ji. Ni dai ba ko dai ba dai na can sama ba, banda dai na ƙasa. Ɗan tsakiya tsakiyan nan dai nake so dai mai dalili in an samu.
Eh, yanda dai zaki ci zaki sha, ga kuma yar aiki, ga AC, in an ɗauke wuta a tada inji. To ba komi.
Mana ka gane.
To ba komi. Zan bincika miki in Allah ya sa an dace. Abin da nake so dai ka a manta da ni. Da zaran Allah ya sa na samu an kawo kafin a aure, to in kin ji Allah ne ma in ji ko da ɗan ƙarami ne ko ɗan kwal in ji.
Ba mai dalili, ai ni ka san ba zan maka haka ba. Idan baka da account ka je ka buɗe account. Kuma yanzu ka bani number wayar ka ma.
Da ne wannan rayuwar an sha tambaya na a ce me ya account ɗinka, in ce general account ciki na. To amma tun da Allah ya sa na gane dai rayuwar zamanin nan sai kana updating miki na bature. Sai kana listening, kana circular, kana singular and plural. Kawai nan da nan na zagara na ji har BBN na yi.
To barka.
Eh, kuma lambar waya ta ai mai sauƙi ne. Kina zuwa ma kina nema na ki ce matata ta baki. Ko da biro da waya a hannunki ne?
Na sa caji.
In karanta miki?
Kawai ka faɗa min zan iya riƙewa.
A'a ba na karanta inda ba dalili ba a kira wani. Na fi son a karanta inda yake da dalili a kira ni in karɓa. Kin san ni mutumin samu naka ne.
Na je gida in karɓa.
Yawwa. Ke ma kina layin zawara wannan kin ce zata ke ce za ki shiga ciki. Na gode, na gode.
Kai jama'a. Kowa yana neman jin daɗi, ka nemo min wanda zan ji daɗi.
Sa'adin zawarawa.
Kin gani?
Ɗan adam kenan.
Haka ne Hajiya Sahura. Amma gaskiya ke ma kin tafka kuskure babba.
Sai da na gaya miki. Na ce miki ki ƙyale yarinyar nan. Kaki mata auren dole, kika kiya fa kika rufe idan ki baki ji shawara ba. To yanzu dan Allah mai gari ya waya, Hajiya Sahura. Gashi yanzu kin gani yarinya an yi auren, kuma gashi nan yarinya ta zo an sake ta ta fito. Kin ga a taƙaice da yake ta zama karamar bazawara.
An sha ni basilla kawai, kuma son zuciyata ne. Saboda idan bera na da sata, daddawa ma na da wari. Gaskiya mutumin nan ya cuce ni.
To kuma yanzu abin da suke so, abin da yaran nan suka kafe suna so, sai dai in ka ga bai ya ci tuntuɓe da abin da kai baka so, sai ka bari su kawo wanda ya daidai da ra'ayinka ya daidai da ra'ayinsu. Amma tirsasa wannan ba ita bace ba. Sai dai Allah ya kiyaye, nan gaba Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Amma dai nan gaba dai Hajiya Sahura a ringa duba shawara aminan arziki dai.
Wa 'ya'ya ne ka haife su baka haifi halinsu ba. Yanzu ni uwa a matsayina ta uwa, ai ba zan zaɓa mata abin da zai cuce ta ba ko? Duk yaro inda za ka kai shi ya ji daɗi, ai nan za ka kai shi. Ko yarinya ce, dan na zaɓa mata miji ba laifi ne ba, ba kuskure ba ne, an yi bincike wanda ya kamata a yi bincike, amma tunda abin da take so za ta yi, sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya na ji na kamu da son ta ba irin.
To, abin dai na Allah ne, haka Allah yake al'amuransa.
Anya ko babu wani ɓoyayyen al'amari a tare da ke wanda zuwa gaba Allah zai iya bayyana shi?
Kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari. Muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Ni dai yanzu abin da nake so da ke, dan Allah na zo gunki ne ina so ki bani dama, dan ba na zo da yaudara ba ne ko kuma na zo jira, a'a na zo ne kawai ayi ayi a wuce gurin. Ni auren ki nake so na yi, magana ɗaya.
To, da wuri kuma haka?
Ƙwarai kuwa, ai ina tsoro ne kada wani ya zo ya mun shan kai lokaci ɗaya ya ɗauke ki.
Ka daina damun kanka da wannan, tunda na ce kai ɗin ne to ai kai ɗin ne.
Na sani mata ba ku da tabbas, dan Allah dan Annabi ki bani dama in turo iyayena a zo a sa rana kawai ayi a wuce gurin.
Ka sa a ranka kamar an yi ruwa an ɗauke.
To, shikenan, amma kin yi min alƙawari?
In Allah ya yarda.
Kin tabbata? Kin tabbata?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ƙawata. Umma ba ta nan ne?
Wallahi yanzu ta.
Kai ƙawata, na zo ne in miki jajen abin da ya faru, abu mara daɗi haka.
Me zan ce? Kuma kin san dama tun farko ba son shi nake yi ba. Kawai da na aure shi saboda umarnin umma ta ce, amma dai kadara ce. Murna ma nake yi.
Shi yasa ai ba a so iyaye su yi wa yara auren dole, ba yi da fa'ida, saboda yanzu me ya haifar? Kina ƙaramin ki sun dawar da ke ƙaramar bazawara. Allah ya sawwaƙe.
Jira nake yi na gama idda kawai ƙawata.
Allah ya kyauta.
Amin.
Dillalin zawarawa, dillalin zawara.